Wallahi ki kiyaye kanki. Idan ba haka ba zan koya miki hankali yanzu nan.
Why not ki fara koyawa kanki hankali before ki ce ki koya ma wani?
Dafin Zuciya.
Mutum mugun ice ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Wa ya san da nufin da ta dawo cikin gidan nan a cikin ranta?
Tunda na haife ki ban taɓa alfahari da haihuwarki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ni za ki yaudara?
Da na kana ƙoƙarin aikata kisan.
Irin waɗannan akwai abin da ya dace sama da sama da a kashe su ne?
Da Allah kai haƙuri.
Yaushe za ka shigo har cikin gidana kai sallama da ni, sannan ka zo ka ce min wai in saki matata?
The only defense against betrayal is to distrust each other. M. Adam Multimedia presents the story of two cousins held by a bond that feels like one that will last forever.
Baya son ki. Amma ai ni ina son sa.
Ke ni ba zan ma yadda ba wallahi, sai na ɗauki mataki. Ya za a kawai kawai dan na sa miki ido ki riƙa zuwa gidan mu kina
Duk yanda za a yi kawai ta mutu.
Dafin Zuciya.
Wai ina za ki je?
Kai haƙuri mijina, ba zan taɓa iya zaman kishi da ƙanwata.
Ni kuma in har Yasmin bata dawo gidana a matsayin mata, sai dai in mutu ban yi aure ba.
Wallahi daga yau na dinga gana maka azaba fiye ta wadda na gana maka a baya.
Wallahi tun da nake ban taɓa rayuwa da dabba irin ki ba.
Ni kake kira da dabba?
Mai cin dusa ma kuwa.
Baiwa Allah, daga ina? Daga gidanku nake.
Matarsa tana da matuƙar addini da kuma son kyautatawa mijinta.
Idan har aka zo ɓangaren kishi, babu wata mai addini ko mara addini.
Sakanni mana.
Ina za ka je?
Zan je in ci mata mutunci ne fiye da yadda ta bata miki rai.
Dafin Zuciya.
Allah ya bar ni da ke na har abada.
Amin ya Allah. Amma ina so ka sani Allah ba zai taɓa barina da kai.
Kaga? Ka tsaya kawai ka saka wannan hular tun muna mu biyu.
Ni fa ba ita nake so na saka ba.
Ni kuma ita nake so ka saka. Ta ya za in iya bacci alhalin mijina yana cikin damuwa?
Ki min uzuri wannan karan matata. Domin rage damuwa ta ya zama to kariya a gurinki.
Shikenan, fakat magana ta ƙare. Kin ga sai ki zo ki zauna ki zaman zawarci, mu haɗa kafaɗa ɗaya da ke a cikin gidan.
Kai! Kai! Ho ho ho!
Daga zuwa kawai, daga zuwa yi mata zaman wankan jego shikenan sai ta aure mata miji?
Ka yi haƙuri.
Dafin Zuciya, produced by Yunusa Mu'azu. Story and screenplay by Yahaya S. Kaya. Dafin Zuciya, directed by Saifullah Sabzo.
Ke kuma a gidana? A karo na biyu, me ya kawo ki?
Mijinki.
Ban gane mijina ba, me haɗin ki da mijina?
Idan ni ban rabu da shi ba, shi zai rabu da ke.
Me ke shirin aikatawa ne?
Zan lalata wannan kyakkyawar fuskar da yake takama da ita.
Dafin Zuciya, coming soon.
Ga abin tausayi wa Sajida. Da kyar na iya ɗauke idona. Ban yi kuka ba saboda gudun kar in karya wa yaron nan zuciya. Amma abin babu daɗi. Ce yaro kamar Muhammad shi ne zai jiyar mutumin da ba zai iya ɗaga kansa ba. Ballantana Muhammad ina zai iya ɗaga shi.
Umma, ina matarsa?
Ba shi da mata. Su biyu suke rayuwarsa a gidansu. Daga shi sai ɗansa Muhammad.
Allah sarki, gaskiya rayuwarsu abin tausayi ne, wanda aka faɗawa, ina ga wanda ma ya tafi ya gani da idanunsa.
Allah, Allah ka san ina ƙaunar Muhammad. Allah kai ka sa min ƙaunarsa a zuciyata. Idan bacin bahagon mahaifinsa, na ɗauke shi ya zauna a gurina. Allah ka ci gaba da kula da su. Ka kula da halin da suke ciki. In ki shiru daina kukan, gaya mun menene yake faruwa.
Babana ne ya ce na kira ki.
Ka kira wani lafiya?
Haka kawai ya ce in je na kira ki.
To shi ke yi shiru daina kukan ya isa, ka ji ko? Ya haƙuri daina kukan. Wa alaikum salam. Sajida, kina aji ne? To yanzu yanzu da Allah ki same ni a wurin mota. Eh yanzu. Sannu Dawud.
Tabbas wannan ciwon nawa ba na babu kuma wanda nake ta. Idan na mutu na bar shi a hannun dangina ban san irin riƙon da za su yi masa. Na bar shi a duniya ban san irin halin da zai shiga. Shi ne nake tausayawa.
Kar ka ce haka Dawud. In Allah ya sa kana da nisan kwana, sai ka ga ka warke ka tashi kamar ma baka yi wannan ciwon ba.
Mama, me yasa baba zai mutu ya bar ni?
Wa ya ce maka zai mutu? Babu wanda ya san ranar mutuwarsa. Allah kaɗai shi ya sani.
Ina Muhammad? Rai baƙon duniya ne. Idan dai har Allah ya haɗa ku to akwai ranar rabuwa. Akwai wani sirri da ya kamata ka sanar da kai. Idan na mutu ban sanar da kai ba na ci amanarka. Ka yi haƙuri. Malama, da ke da ‘yarki ku zama shaida. Muhammad ba ɗana ba ne. Ba ni na haife shi ba.
Ba kai ka haife shi ba.
Gaskiya ban taɓa tunanin zan haɗu da wani mutumin da zai riƙe ɗan da ba nasa ba, sai da ya riƙe Muhammad ba a wannan zamani.
Tun daga wannan lokacin na yi ta cikiya ko za a samu iyayensa. Akwai wani leda a cikin ɗaki a rataye a jikin bango da Allah a ɗauko.
Sajida, shiga ɗakin can wai a jikin bango za ki ga kaya a rataye ki ɗauko.
To.
Hannun Allah kuma a hannunki. Ki taimaka ki ci gaba da neman iyayensa. Idan Allah ya sa an same su, ki damƙa shi a hannun iyayensa. Idan kuma ba a sami iyayensa ba, na riga na san yadda yake ƙaunarsa kuma jinin ku ya haɗu da shi. Don Allah taimaka min ki riƙe min shi amana. Kayan da ke cikin wannan ledan, Hajiya, su ne kayan da na tsince shi da su, kuma su ne kaɗai abin da za su iya tabbatar da iyayensa. Idan sun neme shi aka nuna musu, na tabbata za su iya ganewa.
Wannan ɗana ne. Wallahi ɗana ne. Sajida, Muhammadu ne. Wallahi ɗana ne. Wallahi Allah Muhammadu ɗana ne. Kin gani Sajida? Wallahi ɗana ne. Shi ne kaɗai ɗan da na mallaka a duniya.
Hajiya, dakata. Ya haƙuri, Hajiya.
Wallahi Muhammadu ɗana ne. Shi kaɗai na mallaka a duniya.
Kada ƙaunar da kike yi wa Muhammadu ya sa ki mallaka wa kanki wanda ba jinin ki bane. Na san kina son shi.
Wallahi ɗana ne.
Tabbata ɗan.
Ta tabbata. Bayan wasu shekaru.
Gane yadda na ce a yi da wanga magani.
A ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Duk gaba ɗaya kowanne mun fahimta. Kuma sarki, ba abin za mu ce da kai sai dai Allah ya saka ma da alheri. Domin duk wanda ya zauna da kai a gidanka akan shi neman lafiya, in Allah ya yarda kuwa zai sami yadda yake so. Allah ya saka.
Muhammadu ɗana ne kai. Muhammadu, ni ce mahaifiyarka. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya raba ni da a tsakiyar kogi, kuma ya dawo min da kai har inda nake a kan tsandauri. Muhammad. Baba, kakka guje ni, ni mahaifiyarka ce.
Muhammadu, ka yi haƙuri ka bi mahaifiyarka, kai ɗan gata ne yanzu. Wahala ta ƙare.
A'a, ni ban bani a jan
Babu abin da zai same ka. Insha Allah. Saboda irin amanar da ka riƙe ta wannan yaron tsawon shekaru. Allah ba zai hukuntar da kai ba. Insha Allah.
Sunanka Muhammad. Sunan mahaifinka Sadiq. Ya biya sadakina a wurin mahaifana bisa girmamawa da mutuntawa. Don haka ko nawa zan kashe, zan iya kashewa don ganin ba a sheganta min kai ba. Zan iya ɗaukan kowane ƙalubale a karan kaina, amma ba zan taɓa bari a ɓata maka gobenka ba.
Na gode, Umma. Gaskiya kin yi matuƙar sadaukarwa mai girma a cikin rayuwata. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi ya kuma bani ikon kyautata miki fiye da duk yanda nake tunani.
Amin. A lokacin da nake tunanin zan iya rasa ka, rasawa ta har abada, sai Allah ya dubi soyayyar da ke tsakanin ɗa da uwa. Sai Allah ya raya min kai, ka zama nagartaccen mutum mai kula da kiyaye haƙƙoƙin Allah, kuma masoyin masoyin Allah. Wato wanda za mu rataya a kafaɗarsa ranar gobe kiyama domin ceto. Kuma sai Allah ya sa ka zo a masoyin littafinsa, wato Alƙur'ani mai girma. Ko iya wannan ni'imar Allah ya banni da ita, to lallai na gama samun komai a duniya.
Umma, ba zan taɓa manta da ke a cikin rayuwata ba, kamar yadda ba zan taɓa manta da labarin da kika bani na mahaifina ba. Ji nake kamar na fi kowane yaro sa'a Da matsayi a duniya da mallakar iyaye nagartattu irinku. Da yadda kika bani labarin mahaifina da irin san da yake mini, ya tabbatar mini mahaifina yana sona matuƙar so. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanshi, ya yafe masa, ya kyautata makwancinsa, ya sa aljanna firdaus ce makomarsa.
Amin. Sannan abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka je ka samu abokin mahaifinka Alhaji Ali. Ka yi masa bayani domin ya je ya binciko matsalar da ta sa ake nema a hana ka auren Aisha.
Umma, insha Allahu zan kai wa ma kabarin mahaifina ziyara da ni da Aisha zan ɗauke ta muje mu yi wa Abba addu'a da shi da Baba mai kifi. Insha Allah.
Maƙabarta fa ka ce?
Eh, Umma.
To ai ni na ɗauka haramun ne cewa mace ta je maƙabarta. Musamman kuma yanzu gashi sai na ji maganar daga bakinka.
Ba haramun ba ne, domin haka masana suka faɗa za ta iya zuwa a shekara sau ɗaya ta kai ziyara. Amma kada ta mai da makabarta gurin zuwa ko da yaushe, wannan shine kuskure.
Gaskiya ne, kaga yanzu na fahimce ka, domin ni ma yanzu na ƙara ilimi. Amma a da na ɗauka haramun ne mace ta je maƙabarta. To amma tun da za a iya zuwa ko da sau ɗaya ne a shekara, to ni ma in Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin je yi wa mahaifinka addu'a da kullufin musulmin da suka mutu a wannan maƙabarta.
Ba matsala Umma, idan kin samu lokaci ni zan ɗauke kin kai ki.
To shikenan. Bari in ɗauko maka abincinka ko?
A Umma, da kin bar shi sai in je da kaina in ɗauko. Tunda kin yi hidima da ni yanzu kuma kin ga ya kamata rinƙa taya ki ga shekaru sun ja.
Ai duk abin da uwa ta yi wa ɗanta, ai bata faɗi ba. Kuma uwa ba ta buƙatar ɗa ya biya ta wani abu na daga wahalar da ta yi masa. Domin ma ba za ka iya taɓa biyan uwa wani tukwici na daga ɗigon nishin haihuwar da ta yi, nishin da ta yi a yayin haihuwarsa ba. To da haka wannan ba wani abu ba ne.
Na gode Umma.
Bari in je in kawo maka.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam. Aisha, ko baki gaya mini kina cikin damuwa ba. Fuskarki da idanunki sun nuna mini kina cikin damuwa. Ina so dai akan wannan magana ne da mutane suke ta yaɗa a cikin gari. Ki cire damuwa daga ranki. Domin na je na samu aminin mahaifina Alhaji Ali mun yi magana da shi, ya ce zai zo ya samu mahaifinki su yi magana.
Kana so ka faɗa min duk abin da mutane suke faɗa ƙarya ne kenan?
Zunzurutun ƙarya ne kawai suke yaɗawa a cikin al'umma.
Amma dai gaskiya abin da mutane suke yi mana ba sa mana adalci wallahi.
Kullum ina gaya miki, kar ki damu da adalcin al'umma. Ki nemi adalcin Ubangiji, domin su mutane ba su taɓa faɗar alkhairi a kanka ba, sai dai kishiyar haka. Don haka ki cire dukkan wata damuwa da karanki. Kin ji Aisha? Kuma ni duk duniya a yanzu ba ni da burin da ya wuce na ga na mallake ki a matsayin matata. Duk abin da mutane za su faɗa zan mallake ki a matsayin matata, kin ji?
Ni marainiya ce. Ban san soyayyar da iyaye suke yi wa 'ya'yansu ba. Sai dai ina gani a gurin wasu. Kuma ina zama in yi ƙoƙarin misalta shi a jikina, amma hakan sai ya ci tura.
Ki kwantar da hankalinki, shi ɗan adam kowa yana da irin yadda Allah ya ƙaddara zai rayu. Kuma idan kika yi haƙurin wata rana sai labari. Ki mini smile mana.
Kai kai kai, wato yariyan nan ni ta rena? Wato na sa ta aiki ta kama hanya ta fita?
Bahijja. Bahijja.
Na'am.
Wai ina yariyar nan ta je?
Zai wuci watsatsen ustas nan ne ya zo? Dan fatali take da umarnin kowa a gidan nan. Amma ina zuwa. Barin dubo ta.
Ka san me yasa nake jin ka a cikin raina?
A'a, sai kin faɗa.
Saboda a duk lokacin da ka gani a cikin ɓacin rai, kana iyakacin bakin ƙoƙarinka gurin ganin ka fitar da ni.
To ya zan yi wannan, ai aiki na ne.
Allah Ubangiji ya cika mana burinmu na kasancewa tare har abada.
Amin ya Allah. Na gode, Aisha. Gobe idan kina da lokaci zan zo in ɗauke ki kiraka ni makabarta, zan je in yi wa abba na addu'a. Kiraka ni mai masa addu'a tare.
To Allah ya kai mu, Allah kuma ya ji kansa ya masa rahama.
Soyayya fa take a kofan gida.
Soyayya fa kika ce? Nan lema yariyar nan da ni take zance. Za ta zo nan ta same.
To ai da kun sani da bari kuka yi ta aure shi. Domin babu abin da za ta samu a auren shi in ba lalacewa ba. Kuma kin san ustas ga mammako, ga shegin kulle a gida kamar ya kulle dabba.
Aure fa kika ce? Aure. Kuma wallahi, wallahi ta gama duk haukanta ba za ta aure shi ba. Sai wanda muka ga dama muka aura mata. So nake ta aure wanda ya fi shi lalacewa.
Yawwa, Muhammad. Gaskiya Muhammad, ban ji daɗin wannan abu da ya faru ba. Kuma ya zama wajibi za mu ɗauki mataki domin ba za mu bar abin haka.
Gaskiya ne. A ita ma Hajiya da ta ji wannan abun, dan baka ga yadda ranta ya ɓaci ba, ranta ya ɓaci sosai mutuƙa akan lamarin nan.
Muhammad, ai dole ranta ya ɓaci. Waye zai wannan abin ya ce ran shi ba zai ɓaci ba? Dole ranta ya ɓaci sosai ma kuwa.
Ni baba cewa ne da ba damuwa tunda wannan abin ƙarya ne ba gaskiya ba ne, a basu su ta yaɗa propaganda su da kansu za su gaji su ma dena.
Kai, Muhammad, ka san abin da suka yi kuwa? Defamation of character. To ai ko a dokan ƙasa ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne wannan. Saboda haka ba za mu ƙyale su kawai abin ya tafi haka ba. Idan ya tafi haka gobe kuma ka san abin da za su yi. Saboda haka ya zama wajibi za mu ɗau mataki a kansu.
Na gode.
Ina so ka bar min komai a hannu. Sannan zan yi magana da shi baban yarinya tunda ka bani namban shi. Na tabbatar cewa zai fahimce ni sosai.
Alhamdulillah, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara sutura.
Amin amin, ba wani abu. Ai mahaifinka mutumin kirki ne. Mun zauna zaman amana da mahaifinka. Saboda haka ba za mu bar bayan shi ta wulaƙanta ba. Babu komai wallahi.
Ni zan zo na koma.
To. Abun hawa ka zo ne ko kuma?
A abun hawa na zo, na zo a mashin ɗina ne.
To shikenan, ba damuwa. Eh, da zan ce ba da mukulli ne direba ya kai ka.
A mashin ɗina ne.
To shikenan. Na gode.
Haka ya ce kuma? Me kuma? Takaddun exams kuma? Eh, na sani akwai wasu a hannuna. Okay. Mama.
Na'am, Hajiya Umma.
Ya naga kamar ka dawo da damuwa kuma na san dai ka fita cikin farin ciki. Me ya faru?
Haba Umma. Ni wasu mutanen suna bani mamaki. Kwata-kwata ba sa tsoron Allah, ba su da imani. Sai a rinka cutar da maraya wanda Allah ya faɗi falala mai tarin yawa akan maraya. Ko da magana ka taimake shi.
To yanzu me ya faru kuma? Ka je gidan su Aisha ne wani abu ya faru?
Daga can nake. Wannan matar baban nata ba ta da imani ko kaɗan, ba ta tsoron Allah. Sai ta rinka cutar da marainiyar Allah.
To, an ce in ka yi da kyau za ka ga da kyau. Har kullum dai Haƙuri shine. Duk wanda ya haƙuri, to ƙarshe shine mai riba. Kuma duk inda mutum ya riƙe gaskiya, to ko kuma ya ƙare, gaskiyar nan tana nan akan gaskiyar ta, ba ta canzawa. Don haka a yi haƙuri kawai, a bar komai a hannun Allah. Allah da komai ya farko zai yi ƙarshe.
Haka ne Umma. Ni bari in shiga ciki.
Na ce ka je gurin kawun naka Ali?
Wallahi Umma, na sha'afa ne, har na je gurinsa ya ce ma in gaida ki.
Ina amsawa.
Maganan gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad kuma in ma Ahmad takaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka ka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.